Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 68 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Yana ta tsuke fuska ta faɗi zancen bai ba da damar a ci gaba da zancen ba, don haka Maryamu ta ce, to ni zan koma, na Allah ba ni lambar wayar ki dan mu dinga magana. Ta biya mata lambobin ta shigar waya suka tashi suka fice. Ta yi tsaki ta miƙe tsaye a fili ta ce a daki mutum a hana shi kuka. Ta wuce ta koma kicin inda Hauta yake ci gaba da gyara mata. Falon Sauda ɗin suka wuce suka saka makullin wajenta suka buɗe. Wajen yayi matuƙar ƙura, alamar ko shi ma baya shiga. Ta samu waje ta zaunar da Sunawara, yayi Maryama ta ajiye jakarta a danin. Tana faɗin, tab, wannan ai ƙarshen ta sai an nemi taimakon mai aikin taki. Wajen yayi ƙura da yawa. Ta kama haɓa, tab, ai wallahi ba zan kuma shiga shirgin matar nan ba. Yanzu tana zuwa za ta kwayi sabo gulma sai ta shiga yayatawa. Ta dariya ta ce, kin fara hankali kenan. Bari na yi saurin ya taki mu gyara falon. Ko da kicin ɗin don kin san ni ma yau zan wuce gidan su baban Najuwan. Nan da nan suka shiga aiki, kafin wani lokaci sun gyara kicin ɗin da falon. Bayan ta wanke jikinta ta shirya ta ɗauki mayafinta, suna tsaye a bakin ƙofa suna sallama da Sauda. Ta dafa kafaɗar ta ce, kina ji ko? Idan ya dashi ma ki bashi haƙuri, duk wani taurin kanki ki sauke shi, ba a yi wa miji. Ki saka shi a gaba ya raka ki, ki je ki sake bata haƙuri a gabansa. Ta haka ne kin ga sai ya tabbatar kin yi nadama. Kin ga ko umarni sai ya bata ta janye karar ko? Ta ce to haka za a yi. Har za ta fita ta ce, kuma dan Allah ki san maganganun da zaki dinga faɗa, in ba haka ba sai kin saka kanki a fitinar da tafi wannan. Suka yi sallama a nan ta leka wajen momi ta sanar mata ta tafi, sannan ta fice. Kamar yadda ya saba, sai bayan sallar isha'i suka dawo daga kasuwa shi da Madu da Salim. Tun kafin motar ta tsaya suna ware suka shigo da gudu suna mishi oyoyo. Yana fitowa daga motar ya tare su ya ɗauki nan da babba ƙarami. Yanda suka ji daɗin ganin shi ma haka ya ji daɗin ganin su, dan baya son su daɗe a gidan Sauda. Bai yarda da tarbiyyar ta ba, don haka baya jin koda wani abu zai faru zai iya bar mata waɗannan yaran. Wajen momi ya nufa suka biyo shi baki ɗaya tare da Salim. Ya ajiye sa a falo ya wuce ɗaki. Jima haka dan su ma suka fice suka koma wajen umman su. Sai da ya gama kintsa ya fito falon ya zauna don cin abinci a dining. Ta tashi daga nan inda suke zaune ta da wuta da Khalifa. Suna kallo ta karasa dining table din don ta zuba mishi abincin. Ta ɗauko plate ta fara ƙoƙarin zuba mishi tana faɗin, suna ware fa sun dawo. Ka san abincin nan ma dafawa kawai ne saboda ka riga ka fita ban sanar da kai ba, amma fa a wajen Sauda ya kamata ka ci abinci don yau ita ce da kwana. Ya kalle ta da fara yana jijjiga kai. Wannan shine kora da hali ko? Saboda ta dawo sai ki kore ni, ba ma za ki bari a zauna a sake rabon kwana ba ko? Wani kwana da yake a rabe? Ai da ka gama cin abinci ma ya kamata ka wuce can. Yayi dariya ce, to ai sai ki kora ni. Ita ma dariyar ta ta ajiye mishi abincin a gaban tana faɗin, bari ka koshi kuwa kaga yadda ake kora mai gida wajen amarya. Ya ja abincin sa ya fara ci, ita kuma ta zauna tana mishi hira. Bayan ya gama cin abincin ta kwashe kwanukan kafin ta fito daga kicin, shi kuma ya koma ya zauna yana hira da Sauta. Da ta gama ta zo ita ma ta zauna, ba ta daɗe da zama ba yaran suka tashi suka fice. Ta dube shi ta ce, amma dai wajen Sauda zaka kwana ko? Ya kalle ta yana murmushi ya ce, irin wannan kora da kike mun ai dole ma na kwana a can. Ta murmushi ta sunkuyar da kanta tana faɗin shine daidai. Jimawa kaɗan ya tashi ya shiga ɗaki ya ɗauko duk wani abu da zai buƙata ya fice ya nufi wajen. Ta riga ta gyara wajen tsabar, raguwar turaren wuta ta samu ta kunna. Na haka kamshi falon yake yi, dama kuma ga wani kamshin da ya ɗebo daga falon Rabi wanda shi ma baya rabuwa da turare. Da sallama ya shiga, tana zaune a falo ita kaɗai, da alama yara sun yi bacci. Ta amsa mishi sallama ta ce, sannu da zuwa. Ya kalle ta suka haɗa ido, ta sauri ta sunkuyar da kai ya murmushi ya ce, ai ke zan wasanni, kin sha gida kin huta da ni ko? Ta kawar da kai yayin da ya karaso ya zauna kan kujerar zaman mutum uku wadda take kai. Yajin naki ya kare kenan. Ta dan rufe bakinta da tafin hannunta tana dariya, murya a can ƙasa ta ce, ka yi haƙuri. Yana dariya ce, na haƙura, amma kin san abin da kika yi bai dace ba ko? Ta kalle suka da ido ta mararece ta ce, ai na ce ka yi haƙuri. Ya murmushi ya gyara zaman sa ya zuba hannuwansa a saman kujera suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya ce, yayarki ta ce yau za ki karɓi kwana, Allah ya sa dai kin gama gyara ɗakin. Eh, na gyara. Suka sake yin shiru, jima haka ɗan ta ce, abban Nawara, dan Allah ka raka ni wajen momi da ba ta haƙuri.
Wallahi ban san yadda aka yi wannan zancen ya fita ba, babu wanda na faɗa sai kai. Nan da na ya tsuke fuska ya kalle ta ya ce, ashe kin san kin yi ba daidai ba. Sai da na faɗa miki ki bar wannan magana, amma sai da kika samu wanda kika gayawa. Sannan kuma kika fice kika yi tafiyar ki gidanku ko? Nan ta na ranar da idanuwa ta ce, don Allah ka yi haƙuri kai ma. Wallahi na gaya maka ban san yanda aka yi zancen ya fita ba. Wallahi da kace kada na sake yin magana ban sake yi da kowa ba. To ya aka yi zancen ya je kunnen mai aikin ki? Ta sunkuyar da kai ta share kwalla, ba ta da amsar da za ta bashi, nan aka ta shiru kawai kanta a ƙasa. Shi ya saka dama na ce miki ba na son masu aiki saboda irin wannan kwasar zancen. Kuma idan baki faɗa mata ba to a ina za ta je? Ai dole a bakin ki za ta je, ko kuma a bakin wani wanda kika faɗa ko? To dan Allah je ka yi haƙuri ka ji, ni yanzu ma ba na jin zan sake ɗaukar wata mai aiki nan kusa. Ita ma Balaraba ba za ta sake shigowa gidan nan ba insha Allah. Tunda yake da ita bata taba yi mishi wani laifi ta ba shi haƙuri ba kamar haka. Ko da za ta ba shi hakurin sai dai tana yi tana murguɗan murguɗan baki ko tana harare harare. Yanda ta zauna yau a nitsa tana ba shi haƙuri ya tabbatar masa da lalle ta yi nadama. Nan take ta ba shi tausayi, babu mamaki zaman gidan nasu bai mata daɗi ba. Dan shi gani yayi ma kamar ta yi baki ta rame. Ta katse mishi tunani ta ce, dan Allah ka raka ni wajen momi sai na ba ta haƙuri ta janye ƙarar. Wallahi ni duk abin da take so ma zan yi mata in dai za ta hakura. Sosai ta bashi tausayi ya dube ta ya ce, kin ga irin abin da nake ji ya miki ko? Ta sake sunkuyar da kai tana share kwalla, miƙe sai yana faɗin, tashi mu je. Ta miƙe ta ɗauki hijabin ta da yake ajiye kan kujera ta saka. Ta kama ƙasan hijabin ta goge fuskarta da shi. Don gyara fuskarta ta bi shi a baya suka fice. Ahmad shi kaɗai ne a falon yana kallon bala ban ya buɗe ƙofa ya shigo tana biye da shi. Yawa Abbas da zuwa bayan ya amsa sallamarsa ya ce, mominka ta kwanta ne? Ban sani ba, ta dai shiga ciki. To bari na duba. Ta karasa ta zauna yayin da abban ya nufi ɗakin momi, shi kuma Ahmad ya wuce ɗakin su. Tana nan zaune suka fito, momi tana biye da shi tana sanye da hijab. Umman Nawara sai da abba ta soki ko? Ta duba abban ta ce, ai da ka barta ma sai ka faɗa mata rabon kwanan a can. Suka zauna shi da momi ɗin kowa a kujera daban. Kafin su ce wani abu Sauda ta ce, a'a ni ce na taso shi. Allah ya sa ma baki kwanta ba. A ido na biyu ina yaran duk sun yi bacci. Suka ɗan yi shiru. Ita momi a tunaninta tara su yi don yi musu rabon kwana kamar yadda ya yi lokacin da ta dawo. Sauda ce ta katse musu shirin. Dama cewa ne ya rako ni sai na sake baki haƙuri, na san da baki hakura ba. Ta sake cewa sannan ta ci gaba, dan Allah ki haƙuri ki janye wannan karan momi. Wallahi ban faɗa kowa wannan maganar ba, ban san yadda aka yi Balaraba ta je ta faɗa ba. Dan Allah ki janye, wallahi ba zan sake ba. Ta tabe baki ta kalla Abba wanda yake ta wani faman yashi baki. Takaici ne ya kama ta. Wato shi nan zuwa maye da shi da matarsa saka ta ta janye kara. Ta tabe baki tana kau da kai ta ce, ai na gaya miki maganar tana hannun lauya. Wataƙil bayan mun dawo daga kotun sai a duba yiwuwar janyewar. Ta dago ta dube ta a razana yayin da shi kuma abban ya tsuke fuska. Ya ce, a'a ai shi magana kawai zaki masa, ki bashi umarni sai ya janye karan. Ta bi shi da kallon takaici, ta rasa ma me yake damun mutumin nan. Yana abu kamar wani yaro. Da ba shi ya ce zai mata hayar lauya ba, amma yanzu ya zo yana cewa ta janye. Ta tabe baki ta ce, gaskiya ba zan janye ba. Ai ba a nan te min kasafin ba da za ta biyo ni nan cikin dare ta ce na yi haƙuri. Mutum ya yaga maka zani a kasuwa ya biyo ka ɗaki zai ɗaura maka, ai an zo da rainin hankali. Duk tsawon lokacin da aka ɗauka bayan ta yada abin da ta yada me take yi? Bata zo ta ce na yi haƙuri ba sai yanzu bayan na shigar da kara. Ni ai na zata ma tana da wasu hujjoji kwarara da ta tanada. Wallahi babu wata hujja, dan Allah dai ki haƙuri, na san na yi miki laifi, amma insha Allah ba zan sake ba. Ta kawar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Abba ya ce, ki haƙuri mana komai ya wuce, a insha Allah ba za ta sake ba. Ta ɗan yi murmushi da gefen baki ta ce, a wajen ku ne ya wuce, ni a waje na bai wuce ba. Muna nan da ku ta haihu babu rai ta ce ni na kashe yaron a lokacin mutan unguwan nan ba mutan unguwan nan kaɗai ba, har kai ma sai da ka zarge ni. Har yau har kwanan gobe bata taɓa cewa na yi haƙuri ba akan wannan kasafin kisan da ta mani na cewa ni na kashe mata da a ciki. Kai kuma me ka ce? Ai kai kawai cewa kai komai ya wuce ko? Haka na ba kai na haƙuri na bari komai ya wuce.
Da yake ban ɗauki wani mataki ba shine yanzu za ta zagayo ta mun kasafin zina, kuma wai kake ce mun komai ya wuce, yanzu ma na bari ya wuce din ko? Sauda ce ta buɗe baki za ta yi magana, abban ya riga ta. To ai dama duk wanda aka ce ya haƙuri an san an cutar da shi, ki daure dai ki janye tunda kin ga yanzu ai ta gane kuranta. Shi dan adam haka yana canja hali, ai kuma idan mutum yana dama ai sai a mishi uzuri ko? Ta taɓe baki ta ce abin da hana ta yi min uzuri lokacin da take yaɗa zancen shi yasa ni ma ba zan yi mata uzuri yanzu ba. Tun kafin a haife ta kake aure na, amma ban taɓa tafiya yawon bariki ba, sai da aka haife ta ka aure ta sannan na fara ko? Idan na janye karar yanzu kaga ai waɗanda suke yaɗa zancen suna can suna ta ci gaba da yaɗawa, amma idan muka je kotu na tabbatar za su samu labari, wataƙila ma a gaban su za a yi. Kaga daga nan sai su ɗauko sabon labari su soke wancan da suka yaɗa. Wataƙila dai idan an yi zaman farko ko kuma idan muka shiga kotun sai a yi sulhu a gaban alkali. Gabaki ɗaya abin da suke yi da kallo, kallo na mamaki, musamman Abba da yake ganin kamar shi take jin haushi dan a maganganunta gabaki ɗaya da shi take, kuma shi take kallo. Yadda take maganganun nan yanzu baya so ya sake bata haƙuri dan ya fara tsoron abin da za ta faɗa mishi. Abin da zuciyarsa take son ya faɗa, abin da take son ya faɗa, shi kuma baya son ya faɗa. Shi ma jijjiga kai yake yi cike da mamaki, bakinsa ya ki bashi haɗin kai, don haka ya jijjiga kai ya ce, to Allah da ya wuce zuciyarki, don ina ganin janye ƙarar da shi ne masala, amma zuwa da safe ma ƙarasa magana. Ba ta da niyyar magana, don haka ya miƙe ya dubi Sauda ya ce mu je. Ya dubi momi, ta dubi momi ta ƙara maraicewa, ki yi haƙuri don Allah sai da safe. Suka fice suka bar ta ba tare da ta ce musu komai ba. Suna ficewa ta ja tsaki ta miƙe ta leka ɗakin Sahama ta ce mishi ya zo ya rufe musu ƙofa. Ta wuce ɗakin ta ta tura ƙofar ta yanda hijabinta ta yada hijabinta akan dadduma, ta zauna a gefen gado ta saka fuskarta a cikin tafukan hannuwanta ta rintse idanta. Nan da nan hawaye suka fara bin idanta. Yanzu shi Abba ko kunya bai ji ba yaso yana cewa ta janye kara, shikenan sai a dinga ci mata mutunci ana zagayowa a ce ta yi haƙuri. Wannan zancen da Sauda ta yada ya janyo mutane da yawa sun rage mu'amala da ita, saboda wasu zancen ya koma kunnen mazajensu har sun ce su daina kula ta. Ba ta so ta gaya mishi maganganu masu zafi, amma abubuwa ne suka taru suka cika mata zuciya. Ba ta da lokacin yi da Sauda saboda ba sa ta bace, shine daidai da ita, don haka dole ta faɗa masa abin da yake mata wanda ba ta so. Ba ta son magiya, ta tsana dinga mata magiya ana haɗa ta da Allah akan abin da bai fi ƙarfinta ba. Wannan shine dalilin da yasa ake yawan cutar ta, saboda da an ce haƙuri dan Allah take hakura. Tabbas Sauda din ta ba ta tausayi kuma ta ga kamar da gaske ta yi nadama. Sai dai ita kuma yanzu ba ta jin za ta saurari kowa akan wannan zancen. Sai daga ta gaji da zama ta share fuskarta ta juya za ta kwanta, sai kuma ta canza shawara. Banɗaki ta shiga ta yi alwala ta dawo ta tayar da sallah. Duk da ta yi shafa'i da wuturi raka'a biyu ta, sannan ta daga hannu tana roƙon Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a gare su baki ɗaya. Su Sauda suna shiga falon Abba ya rufe ƙofar, yana juyawa ya ganta a zaune kan kujera tana faman gogewa inda ta kasa tsayar da shi. Takaici ne ya kama shi. Waccan ta gaya mishi abin da take so, ita kuma wannan ta saka shi a gaba da kuka. Ya dawo inda take zauna, kafin yayi magana ta ce, dan Allah ka sake bata haƙuri ta janye, bulala fa za a yi min idan aka yanke hukunci. Ka ga yau Asabar kuma ranar Talata aka ce mu zo kotun, dan Allah ka sa ta janye. Ya jijjiga kai cikin damuwa. Tabbas a da ya so a hora Sauda, amma zuwa yanzu ta yi nadama. Ya kamata a ce Rabin ta hakura. Ya fara tunanin wanda zai sa ya mata magana. Tabbas ya san da babba yana da rai da ya mata magana za ta hakura. Yanzu kam sai dai ko Baraka zai nema, sai dai bai san ko Barakar za ta ba shi haɗin kai ba. Ya gaji da jin shishshekar kukanta, ya dube ta. Da baki ɗaya ta bashi tausayi, ce ki bari insha Allah kafin Talata za a san abin yi, ba za a yi shari'a ba insha Allah. A nan za ku yi sulhu. Ta share hawayenta ta gyara zama ta jinginar da kanta a bayan kujera. Ko da aka ce ta dawo ta bawa momi haƙuri, ba za ta ba bata zata za ta ba momin haƙuri ta ki hakura ba, saboda yadda take ganin ta mai saukin kai. Sai dai daga baya ta tabbatar kotun musulunci aka kai karar, gashi kuma baban Najima ya tabbatar mata bulala za a yi mata a gaban mutane. Ya za a ce a zane ta? Da wani idan za ta sake ya fita idan aka yi mata bulala a idan mutane? Ta sake share hawaye ta miƙe, yayin da shi ma abban ya tashi ya shiga ɗaki.
Sai daga baya bayan ta gama saka yara su yi fitsari sannan ta shiryo ta bi shi ɗakin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.